Da in ka tuna bamu da wannan, Kano muke zuwa mu sai kayayyaki, amma with this one ba ruwanmu da wani zuwa Kano. A nan sai dai Kano zo sai kaya nan in Allah ya yarda.
To, labari da ɗumi-ɗumi a halin yanzu shine gwamnatin jihar Gombe fa na shirye-shiryen ƙwace ragamar kasuwancin arewacin Najeriya baki ɗaya daga hannun jihar Kano, domin kuwa ta yi creating, wato gwamnatin Gombe ta yi creating wani babban al'amari a halin yanzu. Gwamnatin jihar dai ta nemi ko kuma ta yi kira ga masu saka hannun jari na Najeriya baki ɗaya da su zo su zuba hannun jarinsu a babban wajen masana'antu da ta buɗe mai suna Muhammadu Buhari Industries, wanda aka buɗe a satin da ya gabata. Wanda wannan dalili ne ya saka BBC Hausa ta yi tattaki ta je ta jihar Gombe, inda ta yi hira da shugaban rukunin kamfanonuwa na jihar baki ɗaya.
Wannan shine nan da kamfanoni za su zo su haɗu su mai da wajen cibiyar kasuwanci kamar da yake a ko ina. Abu ne wanda shi mai girma gwamnati hango ya ce ya kamata ya wannan dandali. In ka duba yanzu a bayana, kamfani da yake yin zai fara abin nan rice mill, wa kamfani za kashe kusan biliyan 17 ne da ɗigo 5. To kaga abu ne wanda mai kyau. Wannan wajen zai ba mutane aiki, zai kawo economic development, zai bunƙasa tattalin arziki na jihar nan. Yanzu wannan abin da za su ba mutane kusan 25,000 ne wannan kamfani ita kaɗai. Mun lashe takobi sai wannan abin ya faru da Ubangiji. Ya kawo ya gwamnatin za ta samu kuɗin shiga, bayan ya kawo walwala na arziki, sannan ya za ta ba mutane aiki. Kaga zan banza ya rabu. To wannan shine dalilin yin wannan faɗin, ba wai don mutanen Gombe ba, da mutanen North East ne da kuma gabaki ɗaya Najeriya gabaki ɗaya. Ai da in ka tuna bamu da wannan, Kano muke zuwa mu sai kayayyaki, amma with this one ba ruwanmu da wani zuwa Kano. A nan sai dai Kano zo sai kaya in Allah ya yarda. Kawai muna ƙoƙari cewa in Allah da wannan mai fara aiki nan ba da juma ba za ku sha mamaki.
To, barka da dawowa bayan ganin faifan bidiyon irin hirar da BBC Hausa ta gudanar da shi wannan shugaban rukuni. Yanzu mu leƙa comment section mu ga me da me aka tattauna, saboda na ga Kanawa an shiga cikin comment section an mai da martani. To, ga dai comment na farko inda ha ɗan jaji ya ce za ta iya Kano suna can suna fama da siyasa ta shirme da jahilci, suna can suna fama da kwankwasiyar su, suna gina musu gadaje sama tana rushe shaguna da kasuwanni. Daga bisani kuma sai S Namoka ya ce Allah ya sa hannu a cikin lamuran mu, amin ya rabbi. Sai daga nan kuma Abba Karfi ya ce Allah ya baku, amma dai Kano ta yi gaba ta barku a baya. Sai daga nan kuma Hafiz Idris ya ce ha ha ha, baku da hankali ne? Kano fa shekara ɗaruruwa ta shafe a wannan matsayi, kuma Lagos ma fa bata iya ta ja da Kano ba. Ina da baka kai ka san me Lagos kuwa? Lagos fa abin da suka yi generating su fa tax ɗin su ma harajin su kaɗai da suka yi generating, ina ga a wannan shekaran so far kusan close to 300 billion naira suka yi generating, kusan close to 300 billion naira ina ga suka yi generating. To kana wani magana, eh, Kano kan gaskiya Kano in ka zo ka maganan arewa babu ya Kano, I agree, amma Najeriya Lagos ne, nan ne ake ainihin kasuwanci malam. GDP ne ko me ake kira ne, ba sa abubuwan commerce ɗin nan ba, amma dai an ce in ka hada tax, in ka hada revenue da aka hada na 35 state ɗin da muke da su gaba ɗaya a Najeriya, ba su kai, ina ga ba su kai rabin abin da Lagos ta hada a wannan shekaran ba. Sai daga nan kuma Maulud Abba Jada ya ce ai tunda kuka sa mata sunan Buhari ba za ku gan mu ba. Haba haba Maulud Abba, kar ka mana haka mana. Sai daga nan kuma Ahmadi Suraj ya ce Kano kafin Allah ce, ƙwarai kuwa. Sai daga nan kuma Rahama Kaduna ta ce duk da muna tsokanar Kanawa, amma gaskiya kafin a samu garin da zai wuce Kano a harkar kasuwanci ba abu ne mai sauƙi ba fa. Eh, a arewa kan gaskiya babu ya Kano, amma Najeriya ne malam, Lagos mana. Lagos ai Lagos ake cewa ba Lagos ba ko Lagos. To Lagos ƙarshe ne, saboda tax ɗinsu da suka yi generating ma kaɗai ka haɗa na Najeriya sauran 35 states in ka haɗa su gaba ɗaya ba su kai rabin, ba su kai kusan, ba su kai rabin wannan ba, ba su kai na Lagos kaɗai abin da take generating ba. To ma sauraro, wani fata za ku yi wa jihar Gombe da Gombawa kan wannan sabon ci gaba da aka samu? Ku rubuta min a comment section, amma kafin nan ku daure ku danna min following.